Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 48. Hannayenta ya janyo yana faɗin, ke ce kika ce kar a ganmu, shine na kashe mana wutar. Kuma na mance kina tsoron duhu. Bata ce mishi komai ba, ta sa kai za ta shige. Sai ya saurin kamo ta yana faɗin, tsaya mana. Kin yi fushi ne? Idan kika fita haka in ne za ta fahimci me kika tsaya yi a ɗakinta, gwara ma ki saki wannan fuskar taki. Ta makale ka faɗa, yanzu ma bata ce komai ba. Ya ɗan kau da kai kaɗan yana murmushi kafin ya maido da dubansa gare ta. Oke, faɗa min meye aiken, sai na kai mata kar ta ga fuskar ki da hawaye. Idan ma ta gani ai zan faɗa mata abin da kai ne, kuma ma ai ba kai ta aika ba. Ta ba shi amsa kai tsaye. Sosai ta ba shi dariya, amma sai ya ɗan gimtse. Oke shi kenan. Ɗauki aiken ki kai mata. Ina jiran ki a nan, za mu je ki gaishe da mami. Ya yi maganar yana fitowa falon Inne, ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon yana jiranta. Sadiya kuma ta ƙara samun ajiyar kayanta jiki a sanyaye, jin ya ce za su je su gaida mahaifiyarsa. Har ta fita ta kai wa Ajidda kayan, yana nan zaune akan kujera yana duba wayarsa, kafarsa ɗaya kan ɗaya. Sarai ya ji dawowarta, amma sai ya kamar bai ji ba. Ta yi tsaye a gefe tana jiran shi, shiru bai ce komai ba. Ta ɗan langaɓe kai kaɗan, cikin zuciyarta tana faɗin mai hali dai baya canzawa. Bata gama tunanin ba, ta ga ya miƙe yana zura wayarsa a aljihu. Ya ɗago yana dubanta, sai ta sadda kanta ƙasa. Hannunta guda ɗaya ya kamo ba tare da ya furta komai ba, nan ta shiga bin bayansa kamar raƙumi da akala. Tun daga ƙofar ɗakin take jin bugun zuciyarta na ninkuwa. Wani irin yanayi mai kaman tausayi da rauni suka cika zuciyarta. Ta san mahaifiyarsa ba ta da lafiya, amma bata taɓa ganin yanayin jikin nata ba. A hanya suka haɗu da Mama Hindu tana fitowa, suka gaisa da Ma'azam yana tambayar ta mahaifiyar tasa. Mama Hindu ta ce tana ciki, yanzu ma na gama mata shirin bacci. Ya jinjina kai, kafin ya kuma janyo hannun Sadiya suka shiga. Fuskar matar ta soma hangowa kwance akan gado. Fuskar tata ta yi haske sosai irin na wanda ya jima yana jinya. Kafafunta a mimmiƙe gwanin ban tausayi. Ba ka ganin komai a fuskar tata sai dogon hanci da kwarmin idanuwa. Alamun jinya ta ci rabanta. Ya Allah ka azurta majinyatanmu da lafiya, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin al'ummar musulmi. Hawaye ta ji sun ciko idanunta tab. Ta tuna cewa wannan matar da ke kwance babu abin da take nema face lafiya. Da za a ce ta ba da komai nata don ta samu lafiyar za ta bayar. Ina kuma kai da kake da arzikin lafiyar? Shin me ka aikata da wannan lafiyar da Ubangiji ya baka? Shin ka taɓa tambayar kanka lafiyar nan zuwa wani lokaci ne aka ara maka? Shin ka taɓa yi wa kanka hisabi cewa me ka aikata da wannan lafiyar da aka baka? Shin ka san mutane nawa ne suke buri da fatan samun lafiya irin taka domin su bauta mahaliccinsu da ita? Allahu akbar. Tabbas lafiya ita ce babban arzikin da Allah zai wa bawa, kuma babu arzikin da ya kai ta. Ina kake mai kukan Allah bai baka arzikin gidan duniya ba? Ka sani idan Allah ya baka arzikin lafiya ya gama baka babban arziki, wanda mutane da dama sun saka arzikinsu don su same ta, amma ba su samu ba. Ina kake mai burin tara abin duniya? Ka sani idan babu lafiya arzikin da ka tara ma ba za ka ji daɗinsa ba. Lafiya uwar jiki, aka ce babu mai fushi da ke. Idan an ɗauke maka ita jarabawa ce, haka idan an bar maka ita ma duk jarabawa ne. Allah ka ba mu ikon cin jarabawar rayuwa. Cikin tunaninta ta ji Ma'azam na faɗin Queen Mother, mamata kenan, mamina, hasken idaniyata, farin cikina, komai na. Ya ɗan sassauta murya ya ci gaba da faɗin na rasa jin kalamanta masu taushi da daɗin sauraro na tsawon shekaru 15. Kunnuwana sun ɗauki lokaci mai tsawo ba su ji albarkar da take saka a rayuwata ba. Ya ɗan murmusa kaɗan, idanuwansa akan mahaifiyar tasa. Ko kin san babana yana yawan faɗin tafi kowace mace iya tsara girki? Sannan tana da kalamai masu taushi da zaƙi akan harshenta. Muryarsa ta ɗan sarƙe yana ƙoƙarin mai da ƙwallo da ke ƙoƙarin ciko idanunsa. Na yi kewarta sosai. A taƙaice na yi kewar ahalinmu sosai. Ina gani kaɗai na saura a cikinsu. Babu daɗi, babu Ikram. Ita kuma mami tana nan ne kamar bata nan. Tana kwance cikin jinya da bata san a yadda take ba, shekaru 15. An gwada magunguna da dama, amma Allah bai nufa za a dace ba. Amma alhamdulillah ala kulli halin, shine abin da za mu ce. Ya ƙarasa yana ɗora hannunsa ɗaya akan na mahaifiyarsa. Sadiya ta sa mayafinta ta goge hawayen da suka zubo mata cike da tsananin tausayin shi. Tabbas idan ka ga mutum kar ka yi garajen yi masa hukunci, don baka san me yake cike da rayuwarsa ba. Wataƙila matsalar da yake fuskanta ba za ka iya ɗaukar kwatankwacinta ba idan aka ɗora ma. Jiya ta ɗora hannunta ɗaya akan nasa da ke kan na mahaifiyarsa. Ya kalli hannayen nasa ɗaya akan ɗaya, nasa kan na mahaifiyarsa sai ko na matarsa Sadiya da ta ɗora akan nasa. Ya ɗago yana kallon fuskarta da hawaye ke gangarowa. A A hankali ta soma faɗin, Allah baya ɗora mai rai abin da ba zai iya ba. Insha Allahu za ta samu lafiya. Kar ka yanke tsammani daga rahamar Ubangiji. Da izinin Allah za ta samu lafiya, ta dawo kamar bata kwanta jinyan nan ba. Mu yi fatan jinya ya zamo kafara a gare ta. Ya jinjina mata kai a hankali yana mai sakin murmushi. Insha Allah, ya faɗi yana kallon idanunta kafin ya ɗago da ɗaya hannun nasa ya goge mata hawayenta. Kin san cewa ita ce sanadiyar haɗuwar mu? Ka ce ita ce sanadiyar haɗuwar mu? Sadiya ta tambaya tana son kallon ƙwayar idonsa cike da tambaya. Dan ya ce shekaru 15 tana jinya, ita kuma ta san duka duka ba su shekara da haɗuwa ba. Duk da shi ɗin ba cikin idanunta yake kallo ba, yanda yatsun shi ke goge mata hawayen yake kallo. A hankali ya jinjina mata kai. Na yi wa mami alkawarin matuƙar ina aikin ɗan sanda, zan zaƙulo mata wanda ya kashe mata ‘yarta Ikram da izinin Allah. To a dalilin binciken mutuwar tata ne na haɗu da ke, har ta kai mu ga aure. Kin ga mami tana cikin sanadi. Sai yanzu ya sauke ƙwayar idanunsa a cikin nata. Ta janye nata idanun daga barin kallonsa tana mai sakin murmushi a hankali. Murmushin shi ma ya saki kafin ya maido da dubansa ga mahaifiyarsa. Ya kuma riƙe hannunta cikin nasa ya ce, mami, ga ‘yarki na kawo miki ku gaisa. Sai ya ɗan ja fasali ya karkato yana duban Sadiya. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, kuma ita ce mutum mafi taurin kai da na taɓa gani. Ko cikin mutanen da nake gwagwarmaya da su a ɗakin bincike da horo, ban taɓa cin karo da mai taurin kai irin ta ba. Sadiya ta mintsili hannunsa da ke cikin nata. Ya ɗan saki ƙara yana kallon yadda ta furfuto da idanu waje. Lokaci guda take girgiza masa kai. Kamar za ta yi kuka ta ce, ba gaskiya ba ne. Oke, na yi shiru kar na faɗa? Ba ki son mami ta ji halin ‘yar tata ne? Ta yi narai narai da idanu haɗi da makale masa kafaɗa alamun a'a. Ya sake sarƙe yatsun hannayensu. Ya rage murya ce, to ki bani cin hanci in ba kya son in faɗa. Ta zaro ido. Ɗan sanda da karɓar cin hanci da rashawa? Ta yi magana a hankali kamar mai tsoron kar mami ta ji ta. Ya kashe murya kaɗan shi ma ce, ki yarda da ni, wannan halattacce ne. Sai kuma ya kashe mata ido ɗaya. Hakan ya daidai da shigowar Inne da sallama a bakinta. Suka amsa mata sallamar, Sadiya na cire hannunta daga nasa. Ta gyara zamanta sosai daga nan inda take zaune a gaban mami. Inne ta ƙaraso tana tambaya su ko mamin ta yi bacci. Ma'azami ba ta amsa da ta yi bacci ai. Sai ta jinjina kai. Sannan ta kalli Sadiya da ta da kanta ƙasa lullaɓe da mayafi, sai kuma ta dubi Ma'azam. Ta ce mishi za ta kwana a wajena, gobe idan Allah ya kai mu da yamma za a kai ta ɗakinta, kamar da yadda aka saba al'ada. Ba wani taro za a yi ba, duba da yanayin jikin Nuratu. ‘Yan uwa ƙalilan ne za su zo su mata rakiya zuwa ɗakinta. Ka ji ko? A hankali ya ce, to inne. Kana jin yadda ya amsa ka san dole aka masa. Inne ta ce da Sadiya, tashi maza ki je. Idan kina son wani abu ki faɗa wa Hindi, kin ji ko? Ki saki jikinki, nan gida ne. Sadiya ta sadda kanta ƙasa tana amsa da to inne. Tana tafe yana binta da kallo har ta ɓace ganinsa. Inne na hankalce da shi. Ganin Inne na kallon shi yasa ya ɗan sunkuya yana sosa kanshi kaɗan. Ma'azam. Na'am Inne. Ya amsa yana dubanta. Dan tun da ya ji bata ce Madduba ba, ta kira ainihin sunansa kai tsaye, ya san magana ce mai girma za ta yi da shi. Sai ta juya ta nufi falo tana faɗin, biyo ni mu yi magana. Ba musu ya miƙe bi bayanta. A nan falon Anti Nuratu suka zauna. Inne ta tsare shi da idanu. Ya ɗan sadda kansa ƙasa kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Magana nake so mu yi kan Safina. Yana jin ta ambaci sunan Safina a ransa ya ce an zo wajen. Inne ta ci gaba da faɗin, Safina ta kira ni tana kuka. Ka san bana ɗaukar shashancin Safina. Amma abin da ta sanar da ni cikin waya ya yi matuƙar ɗaga min hankali haɗi da bani mamaki. Ma'azam, kana cikin hankalinka kuwa za ka furta kalmar saki ga matarka kuma ‘yar uwarka? A cikin gidan mahaifinta, gaban mahaifiyarta da kowa nata? Don kawai ka yi sabon aure? Babu wanda zai hana ka aure, kuma babu wanda zai hana ka ɗaukar matarka ka tafi da ita duk inda kake so. Amma Safina ta ce min dan kawai ta ce sai ta biyo ka shine ka furta mata kalmar saki, sai ka ce wata ‘yar tsana? Haba Mu'azzam, saki fa ba ƙaramin abu ba ne. Ba a wasa da saki. Cikin gidan nan kabwa kaga ya taso yana haka. Mu ba a mana wannan shaidar ba. Mata haƙuri ake da su. Sabida kai ne namiji, tunaninka da nasu ba zai zo ɗaya ba. Sannan ko da mace ce ta buƙaci saki ba za ka biye mata ba. Dan idan aka biye mata sai a sake su sau 100, musamman idan akan kishiya ne. Madaba, kishi na da matuƙar zafi, wanda ba dan Allah ya hukunta hakan ba, ba na jin akwai macen da za ta amince mijinta ya zauna da wata. A al'amari irin na aure, dole ne a kula da irin hakan, musamman idan aka duba yadda kai wa Safinan kishi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ban ji daɗin abin da ka aikata ba, kuma ban amince ka aikata hakan ba, har sai da na sa ta bani Hajara a waya. Ta sanar da ni ƙwarai an yi hakan, don ka san bana yarda da wutar Safina. Dan da ta fara magana kansa na ƙasa, sai da ya bari ta kai aya sannan ya ɗago ya ce, inne, ki Yi haƙuri. Na san baki ji daɗi ba, kuma ban so labarin yadda suke ki a irin haka ba. Ki yi haƙuri inne. Ya daɗa bata haƙuri cikin kwantar da murya. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, inne ba su sanar da ke gaskiya abin da ya faru ba. Da gaske ne na saki Safina, amma ba su sanar da ke yadda al'amarin ya kasance ba. Inne ta dube shi a ɗan karkace. Wato dai ka yi sakin. Ma'azami jinjina kai a hankali. Na yi, amma ba wancan dalilin da Safina ta sanar da ke ne ya sa ni yin sakin ba. In ne ban saki Safina dan na yi aure ba, sannan ban sake ta dan na ɗauko Sadiya na taho da ita nan ba. Kana nufin ƙarya suka yi kenan? Inne ta katse shi. Kusan hakan ne inne. Inne ta jinjina kai ta ce, wai me ke faruwa ne Madubu? Ma'azam ya gyara zamansa kaɗan yana faɗin, ni ban so kika ji wannan labarin ba, don na san zai tada miki hankali ne kawai. Amma tun da Safina ta kira ki ta sanar da ke, hakan na nufin ita ta zaɓi ki ji, don haka zan sanar da ke abin da ya faru. Inne ta gyara zama tana sauraron shi. Tiryan tiryan Ma'azam ke karanto mata abin da ya faru. Tun daga kulle masa ƙofa da Safina ta yi, wanda hakan ya hana shi ya shiga ya sanar mata cewar zai yi tafiya, balle ya mata sallama. Har ɗauko bindigarsa da ta yi, ta yi Sadiya barazana da rayuwarta, da mummunan kalaman da ta dinga ambatansa da shi, har zuwa harba bindigar da ta yi a jikin garu. Uwa uba, zaɓin da ta bashi tsakanin Sadiya da ita. Ko abu guda bai ɓoye wa Inne ba, sai zuwan momi gidansa da ta ce sai ya saki Safina. Shi ne kawai bai sanar da ita ba. Dan har wannan lokacin kallon uwa yake wa momi, kuma ya san komai momi za ta masa. Ba zai taɓa biyan ta ɗawainiyar da suka yi masa ba, daga ita har daɗi, musamman ma akan mahaifiyarsa. San baya jin zai iya tozarta momi ko da me za ta masa. Cike da tsananin mamaki Inne ta ce, Safina da bindiga? Za ta harbi mutum? Mu'azzam ya shiru bai ce komai ba, dan dama ba a sanar da innan ba lokacin da aka kama Safina bisa zargin mutuwar Ikiram. Inne ta ci gaba da faɗin, ikon Allah, abu kamar a cikin shirin wasan kwaikwayo? Kuma yau ma duk ina shi Marwan ɗin ake wannan tashin hankalin a cikin gidansa. Mu'azzam ya girgiza kai ya ce, daɗi baya gida, shi ma dawowa ya tadda al'amarin. Inne ta cika da mamaki. Yanzu a gidan Marwan ɗin ake wannan rashin hankalin? Ita Safina ba a wuta kawai ta tsaya ba? Abin nata hadda hauka ne? Wannan ai ba abin a yi shiru ba ne. Abin a nema mata magani ne, don ba ta da hankali. Ba mu san me za ta aikata nan gaba ba. Mu'azzam ce in ne da hankalinta, ta san abin da take. So take kullum a bata attention. In ne ta jinjina kai ta ce, eh lallai, Safina da harba bindiga. Ta yi magana tana kuma jinjina lamarin. Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya ce, in ki kwantar da hankalinki, komai ai ya wuce. Safina ba za ta sake wani barazana da bindiga ba. Tsegege take dubansa. A'a, idan aka bar ta nan gaba sakewa za ta yi. Zan kira shi Marwan in ji wani irin mataki ya ɗauka akan haukar Safina. Asibitin mahaukata zai kai ta ko zai aje ta a gidansa ne? Dan idan a gidansa zai bar ta, gara ni ya kama ita nan a saka ta a mari da turu. Ehe. Girgiza kai Ma'azame, a'a inne, dan Allah kar ki kira daɗi. Na san yanzu haka bayan abin da Safina ta yi gaba ɗaya hankalinsa ba a kwance yake ba. Ban sa hankalin daɗi ya kuma tashi. Ta tsare shi da idanu kafin ta murmusa kaɗan ta ce, kai da Marwan kuna matuƙar son juna. Ina farin ciki da alfahari da hakan. Ba dan ban san me ke cikin zuciya ba, da sai na ce da kai kafi soyuwa a gare shi fiye da nasa 'ya'yan. Lokacin ne Musaddiq da ke ƙoƙarin shigowa falon ya fasa sakamakon abin da ya ji Inne na faɗi. Tabbas gaskiya ne, daɗi ya fi son Ma'azam sama da su. Jiki a sanye ya koma da baya fasa shiga. Ya koma ɗaki yana kallon kansa a madubi, lokaci guda yake furta, kai mutumin banza ne Musaddiq. Dole daɗi ya fi son Ma'azam. Dole kowa ya fi son Ma'azam. Saboda kai ba komai ba ne face mutumin banza. Mutumin banza. Mutumin banza. Ya dinga maimaita ba tare da ya bar kallon kanshi a madubin ba. Can kuma ya silale ya zauna akan gado zuciyarsa na masa ƙuna. Sadiya da Ajida ne za su kwana wajen mami. Dan dama mami Hindu ke kwana da ita. To yau da Ajidan za ta kwana. Sai Sadiya ita ma ta nuna kwaɗayin kwana wajen Anti Nuratin. Da haka mami Hindu ta ƙyale su su kwana. Ma'azam bai san Ajidda na gidan ba, balle ya san za ta kwana da mami. Ya dai san matarsa Sadiya za ta taya mahaifiyarsa kwana a wannan ranar. Hakan yasa ya saci kafa ya nufi ɗakin mami. Wayarsa ya haska ya gano ta kwance gefen kafafun mami, idanunta a limshe. Duka gefen ta yana hura mata iska kaɗan a kunne. Ta ware idanunta a ɗan firgice, ya saurin rufe mata baki da hannun shi cikin raɗa ya ce, ni ne fa. Ta ɗan ture hannunsa ta kunna fitilar gefen gado da bata cika haske ba. Ta saci kallon mami, kafin ta yi ƙasa da murya ta ce, me kake yi a nan? A bayyane yake mana, na zo ɗaukan ki ne. Ta girgiza kai kaɗan, ka mance yau da mami zan kwana? Ka tashi ka fita kan mami ta buɗe ido. Ta yi magana tana ƙoƙarin ture shi. Dilla kwantar da hankalinki, ba za ta tashi ba. Ai zan dawo da ke. Hira kawai za mu je ki taya ni. Ban jin daɗi ne, na kasa bacci.
Ta girgiza kai tana faɗin, na ƙi wayan, don Allah ka tashi ka fita kafin wani ya ganka. Idan in ne ta shigo ta ga bana nan fa? Ta yi magana ƙasa-ƙasa tana tura shi. Ɗaukar ta ya cak cikin hannayensa yana faɗin, na yi alƙawarin zan dawo da ke kafin ma in ne ta gane ba nan. Bai rufe baki ba suka ji an buɗe ƙofar ban ɗaki. Shef Sadiya ta mance tare da Ajida suke a ɗakin, ta shiga toilet ne kafin Mu'azzam ɗin ya shigo. Wata irin razananniyar ƙara Ajida ta saki, ganin alamun mutum a tsaye, saboda ɗan hasken fitilar da ke gefen gado a kunne. Ihu take tana tsalle tana faɗin, wayyo mun shiga uku, wayyo ɓarawo, ɓarawo. Cak ya tsaye yana kallonta ba tare da ya aje Sadiya da ke hannunsa ba, yana mamakin me wannan mahaukaciyar yarinya take a ɗakin mahaifiyarsa. Ai kuwa kan ka ce me, in ne da ke sallah ta jiyo ihun a Jidde. Mama Hindu ma da baccinta bai nisa ba ta ji, kan ka ce me, a Jidde ta karaɗe gidan nan da ihu. In ne ce ta soma shigowa, Mama Hindu na biye da ita. Har lokacin Ajida bata daina tsala ihu tana kiran ɓarawo ba. Dan da Sadiya ta ji shigowar su Inne ta yi saurin zame jikinta ta sulale akan gado, ta limshe idanunta kamar mai bacci. Ma'azam kuma babu damar ya fice, ga su Inne sun tare bakin ƙofa. Inne ta ce, lafiya a Jidde, me ke faruwa? Ajidde ta ci gaba da tsalle tana nuna alamun mutum da ta gani tsaye jikin gadon Anti Nuratu. Faɗi take, Inne kin gan shi can, gashi can alaɓa wallahi, ɓarawo ne. Da sauri Inne ta kunna wutar ɗakin, haske ya gauraye ko ina. Mu'azzam suka hango ya sha mur sosai yana aika a Jidda wani irin mugun kallo. Ajidda ta zaro idanu waje haɗi da kame baki tana nanata ta shiga uku a cikin zuciyarta. Mama da ta girgiza kai ta janyo Ajidda tana faɗin, shige mu je. Ai babu musu Ajidda ta bi ta kamar raƙumi da akala. Sadiya ko da idanta ke limshe sai danne dariyarta take. Aka bar Mu'azzam da Inne tsaye a wajen. Inne ta ce, ban son jin komai, zo ka shige. Ta haɗe rai tana nuna masa ƙofa. Kwafaye. A cikin zuciyarsa yana faɗin sai ya taka yarinyar nan kafin ta daina shiga shirginsa. Suna fitowa falo Inne ta tsare shi da ido. Shi ko sai tauna leɓensa na ƙasa yake. Ya sauke numfashi yana faɗin, Inne yarinyar nan fa ba ta da hankali. Kan me za a barta ta riƙa kwana da mami? Yaushe ma ta fara kwana a gidan nan? Idan haukarta ta tashi ta je ta yi wa mami wani abun fa. Inne ta kankance ido tana mishi kallon sannu mai hankali. Kafin ta ce, rufe min baki. Kai me ya kai ka ɗakin? Ya ɗan shafa kai yana ‘yan kame kame. To zo ka wuce, Allah ya ba mu alkhairi. Gobe idan Allah kai mu za a kai maka ita. Tana gama faɗin hakan ta janyo shi ta tura shi waje, ta ja ƙofar ta rufe. A ɓangaren Ajida ko suna zuwa ɗakin Mama Hindu ta sa ta a gaba da faɗa. Ke wai ba za ki nutsu ba? Sai kin ja ma kanki wahala ko? Kin masa na farko ya ɗauke kai bai miki komai ba. Baki daddara ba. Shi ne yanzu kika ƙara tara mai jama'a ko? Ajida ta girgiza kai. Wallahi Mama Hindu Allah shi ne shaidata, ban san shi ba ne a tsaye a wajen. Kuma ai ko ke ce kika ga mutum haka dole ne ki razana. Da ya maganar kamar za ta yi kuka. Mama Hindu ta ce, Allah dai ya yaye miki wannan shiriri ta taki a Jidde. Mijinki na da jan aiki. Maza nemi waje ki kwanta a nan. Ta nuna mata wajen kwanciya. Jiki a sanye a Jidde ta kwanta tana tunanin gamuwarsu da Ma'azam. Dan ta san wannan karin irin kallon da ta ga yana mata, Allah ne kaɗai zai cece ta. Gaskiya a Jidda ko ni ne Ma'azam wannan karan sai na ci miki ƙaniya. Kai ma dai Ma'azam gajen haƙurinka. Kai da aka ce gobe za a kai ma amarya? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.